Muna fatan alkhairi a gare ku da kuma a kanmu gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya ma rayuwa albarka.
Amin.
Muna godiya ƙwarai, Alaramma. Muna godiya, kayi training din yaro ƙwarai da gaske. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
To yanzu za mu tashi Suratul Muminun, wato na biyar, episode na biyar ko a faifayi na biyar a cikin Muminun. To jiya mun ji faifayi na huɗu, yau za mu tashi faifayi na biyar. Kace wai me?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا يتدبرون القول أم جاءهم ما لم يأت آباؤهم ما لم يأت آباؤهم الأولين.
Na'am. Na'am.
أولم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
To abin da ya faru, ƙurashawan Makka duk abin da za su yi an nuna musu gaskiya, kuma duk abin da zai sa su gane cewa Annabi Muhammad, su gane cewa Allah ya aiko shi, an nuna musu, sun gane, sun sani, amma saboda girman kai da kuma jayayya da gaskiya sai suka ƙi. Na daga cikin abin da suka tafi, an tafi wajen sarki, wato sarkin, an sun je wajen sarkin Rum, ya tambaya, ya samu Sarki Safiyan, ya ce ina Larabawan nan da suke mu'amala da raƙuma, idan sun shigo ƙasata ku ce ina so na gansu, ku ce ina so na gansu, zan musu tambaya. Da suka je suka tsaya a gabansa, sarkin sai ya ce kun ce akwai, domin ya aiko mini da invitation, mana ya aiko mini da wasiƙa cewa yana kira na akan addinin Musulunci, domin Manzon Allah ya aika ma sarkin Faris din da Rum ɗin da Rumawa ɗin duk ya aika musu wasiƙa. Saboda haka sai ya ce to ya aiko mini wasiƙa, amma abin da nake so na tambaye ku, shin wannan mutumin wane ne ya fi kusa da shi? Sai Sarki Safiyanu ya ce eh, ni ina kusa da shi, akwai nasaba ma tsakaninmu da shi. Don haka to sai sarki ya ce ni ina so zan tambaye, domin a wurinka ne zan samu evidence to proof, wato shaidan tabbacin gaskiyar mai labarin. Sai ya ce intelligent nashi sarkin wannan na lokacinsa, kun gane ko? Sai ya ce musu ku sa ido ku kalla ku ji kuma abin da zan tambaya. Sa'annan kai Safiyanu, Sarki Safiyanu na yankin Larabawa, ka juya baya, zan dinga maka tambayoyi. Yasa kuma intelligent wanda suka kware wajen fahimtar dan adam idan yana magana, ya ce ku saurare shi. Ya ce tambaya na farko da zan maka, wannan da kace da yake cewa ya aiko mini wasiƙa, kuke ake abin nan da shi, ake wato jayayya da shi, wane ne mabiyansa? Sai ya ce waɗansu talakawa ne suke bin sa, ba masu waɗansu attajirai, duk talakawa ne galibi mabiyansa. Sai ya ce tabbas in annabi ne, annabawa galibi talakawa ne suke, mafi ta yawa talakawa suke bin su. Sai ta tambaya na biyu, ya yake, ɗan dangi ne ko ba ɗan dangi ba? Ya ce a ɗan dangi ne. To ya ce babu ba annabin da za a turo sai ɗan dangi. Kaga ya samu nawa? Biyu. Ya ce tambaya na uku, ya ce addinin sannan in an shiga ana fita ne ko kuma ba a fita? Ya ce a in an shiga kamar sihiri ba a fita. Ya ce madalla. Uku, ya ce annabawa su suke da irin wannan. Ya ce tambaya na huɗu, addinin sannan kun taba yaƙi da shi ne? In kun yi yaƙi da shi ka bani labari. Ya ce mun yi yaƙi da shi, farko ya yi nasara a kanmu, Badar kenan. Amma da aka sake gwabzawa a Uhudu, yaƙin Uhudu, wato mun yi nasara a kan shi. Ya ce haka annabawa suke. Nawa? Ku kawo sadaka in ci gaba. To wannan kenan. To haka nan kuma aka yi da Jafar bin Abi Talib. Jafar waye? Shi ma ya yi leading ɗin mutane aka tafi North Africa, shine Habasha. Lokacin da aka je wajen Sarki Najashi Habasha, shi ba sarkin haka ya tambaye su. Shi ya ce ma sarkin ya ce ni ku karanta mini Suratul Maryam. Sai Qurayshawan Makka suka ce Ai su Muhammadu suna zagin addinin na gumaka, don haka sun zo kasan kama, ai tunda kai kana addinin Isa Almasihu, za su zagi addinin. Sai shi well educated sarkin sai ya ce, kasan sarakuna suna da fasaha, da mai kuɗi da mai mulki, in ka zo kana magana, masu kuɗi sosai ba, ba irin ƙananan kuɗin nan ba, in dai ka zo kana shirya mishi ƙarya zai sani, sai dai ya barka. Haka mai mulki, in ka zo gabansa kana shirya ƙarya zai sani. Kuma masu mulki da masu kuɗi akwai kwarjini, ba irin ƙanana ba, masu kuɗi sosai, masu mulki. Wani mai mulki ya taba gamuwa da wata mata, yana zuwa matan ya santa tun tana, wato tun yana yaro ya santa. Sai ya duro ya samu mulki, ga bodyguard, ga wane ne wane ne ana bin sa. Da ya zo wajen ta kawai sai ya ce, ya gaishe ta, "Wance, wance." Ta ce, ya ce, "A'a." Ya ce, "Ni ne wane." Ba ta ma gane shi ba. "Ai ya kai ne?" Sai ya ce, "To baba, me kike so?" Ta ce, "Injin markaɗe." Kwarjini darasa abin da injin markaɗe ya ba tsada. Da kwarjini ne wannan, suna da kwarjini, ina fata an gane. Shi wato shi wannan sarki wanda shi Jafar bin Abi Talib, Jafar bin Abi Talib yana da falala a cikin addini. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce da za su tafi yaƙi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To na farko wanda zai riƙe tutan nan Zaidu bin Haris shine zai riƙe tuta. Idan ya rasu, sannan sai ya ce summa Ja'far. Idan Ja'far ya rasu, summa Abdullahi bin Rawaha." Kuma duka sun yi shahada. Wannan Jafar ɗin nan yana riƙe da tutan umarnin manzon Allah. Da Zaid bin Haris aka kashe shi, ana kashe shi, aka harbe shi da kibiya ya mutu, sai Jafar bin Abi Talib ya ɗauki tutan. Yana ɗaukar tutan da hannun dama, sai wani ya lallabo ba Qurayshi, wani kafiri daga wani yanki, sai ya zo sai ya sare hannunsa. Zai sare, sai transfer, kafin hannun ya faɗi sai ya transfer ya cafke da hannun hagu, sai ya riƙe tutan. Wani ya sake zuwa ta ɗaya hannun, ya sake gutsare wannan hannu, ya rungume tuta haka zai riƙe hakan nan irin da jikinsa zai hada ina, sai wani harbe shi da kibiya sai ya rasu. Sai Abdullahi bin Rawaha sai ya cafke tuta. Wannan Jafar bin Abi Talib kenan, wannan Sayyidina Ali ne, Jafar bin Abi Talib.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله.
Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah. Lalle daga cikin akwai mazaje wanda suka gaskanta wato bayin Allah. Ku kalli yadda suka tsare mana wannan addinin musulunci, mun zo mun same shi.
نحبه ومنهم من ينتظر.
Ku tsaya ku ji, wannan addini mun same shi a bulus, babu wahala komai. Na rantse da Allah, wani in ba Ramadana ya ji kishi ba, baya jin wahala a addinin musulunci sai Ramadana. In ba Ramadana ba, Ramadana man ya gada ma ya ce ulcer chronic, likita ya hana shi cin abinci, ya hana shi zama bai ci abinci ba within minute minute, 10 10 minute, da haka ba zai yi azumin ba. Ki samu lokaci, ki samu lafiya, Allah ya hore miki kina yin azumi watan Ramadan, ba ƙaramin falala kike ɗibawa ba, ba ƙaramin falala kake ɗibawa ba. Watan Ramadan ya same ka da lafiyanka, da hankalinka, da tunaninka, da ƙarfinka, da iko kai azumi. Wallahi kai wannan azumi ba wayo ba ne, dabara ba ne ka je ka ɓuya a kango ko kuma ka laƙe ka ce kana da lafiya, ka ce wai kai baka da lafiya, kai kana da chronic, kana da diabetes, kana da sugar, kana da hypertension, kana da kaza, kana da, ka ƙirƙiro ƙarya ka dangana wa kanka musiba kai to. Sahabbai sun yi azumi, sahabbai sun ji yunwa, sahabbai sun ci abinci, sun ji wahala rashin abinci ma, kishi ma. A wani tarihi da sahabbai kishi suke ji, idan aka sahabi ɗaya in ya faɗi ya kwanta, ya ce, "Ruwa, ruwa, a bani ruwa, a bani ruwa." Sai a ɗauko ruwa in za a bashi, sai ga wani sahabi a gefe, zafin rana yawa, shi ma ya faɗi yana cewa ruwa. In ya zo, wallahi maƙogwaronsa ya bushe, ba zai iya magana ba, sai ya ce, "A bari, kar a bani, ka ba ma wannan na gefe na, ya fi ni buƙata." Sai a ɗauka a kai mana gefen shi. Ana ɗaukawa ana kai mana gefen shi. Na gefen za a bashi ruwa, "Buɗe bakin ka sha ruwa." Yana cewa ruwa, sai ya ji wani a gefen sa yana cewa ruwa, ya ce, "A'a, ka ƙyale, na kai mishi." Sai a tsallake shi, sai a kai mishi. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah.
محمد رسول الله.
Allah ya ce Annabi Muhammadu shine jakadan Allah.
والذين معه أشداء على الكفار.
Waɗanda suke tare da shi wato masu tsanani ne ga masu bautan gunki.
رحماء بينهم.
Amma Masu tausayin mumini ne yan uwansu.
تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا.
Za ka gani a fiskokinsu wato akwai alaman sujada, wato yayi baki, in ji Allah.
سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Akwai alama a fiskansu, a goshinsu, in ji Allah.
ذلك مثلهم في التوراة.
Idan kuna so ku ji wannan karatu, ya ce ku duba a cikin Attaura, akwai misalin su a cikin Attaura.
ومثلهم في الإنجيل.
Haka a cikin Injila na Annabi Isa ɗan na Maryamu, shi ma akwai irin misalin sahaban Annabi
كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه.
Karasa.
يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Menene ƙarshe?
وعد الله الذين آمنوا منكم مغفرة وأجرا عظيما.
Ruhama'u bainahum. An ce an ɗauki wannan ruwan a kai ma wannan a tsallake, a kai ma wannan a tsallake, an je na ƙarshen za a bashi, ya rasu. Za a dawo na farkon, na farkon ya rasu, mai biyun za a bashi, ya rasu, duk sun rasu akan ƙaunar juna, suna tausayin junansu. Amma ku kalle mu yanzu inda muke zama da gaba, ku kalle mu yadda muke zama da makirci, ku kalle mu yadda muke zama da sharri ma junanmu musulmai, mu yi cutar da 'yan uwanmu, mu cutar da wanda ba musulmi ba da musulmai. Me za mu gaya ma Allah? Mun canza, mun canza. Ba haka addini yake ba, ba haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mabiyansa suke ba, ba su zama masu zalunci ba. Hatta dabbobi ba sa zaluncin dabbobi da ta su zalunci 'yan adam 'yan uwansu. Amma me ne muke zama muna jawo musulunci zagi? Allah ka sa mu cika da imani. To su waɗannan sai wato Jafar bin Abi Talib sun yi shugabanci, aka je aka tsaya gaban Najashi. Najashi ya ce to gashi an gaya mini kuna zagin addininmu, kuma an ce kuma ba kwa son addini. Don haka sai ya ce a'a, mu addinin ku ba mu zage, me za ku gaya mana akan Nana Maryamu da Isa? Sai Jafar bin Abi Talib, me za ku gaya mana akan Nana Maryamu da Annabi Isa? Sai ya karanta wazkur fil kitabi Maryam.
واذكر في الكتاب مريم.
Ga yadda yake karanta mana Najashi, Najashi yana ji, bari ku ji fasaran. Sai ya ce ambata musu kissan Nana Maryamu mana, yar Hannatu ko yar Imrana, karanta musu wato kissan mana Maryamu wato yar Hannatu, ga musu labari.
إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Ai ita musulunci ya yabe ta, ta fita ne wato makanan sharqiyya, wato wani wuri bagire mai dan nisa ta fita domin ta je ta yi wankan tsarki, tana da shekara 13.
فاتخذت من دونهم حجابا.
Wato ta riƙe shamaki wato tsakaninta, wato mutane ba sa ganinta.
فأرسلنا إليها روحنا.
Sai muka aiko musu jakadan mu, shine mala'ika Jibrilu.
فتمثل لها بشرا
Sawiya. Sai mala'ika Jibril sai ya tsaya a gabanta, yana tsayawa fata masalalaha basharan sawiya, cikakken saurayi, kosashen saurayi, lafiyayyen saurayi, balarabe, jar fata, ga gashi, ga ido. Kai, mala'ika Jibrilu baya fitowa a sura mummunan sura, ya fito kyakkyawa, ya fito sai ya tsaya a gabanta. Me ya faru?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك.
Sai ta ce Ina neman tsari ga sarki Allah mai rahama daga gare ka.
إن كنت
Taqiya. Idan wani saurayi ya kira ki, ke matan aure ne, ya kira ki, ko ya kira ki da waya, ko ya kira ki a private, ko ya kira ki, ko ya miki wani abu, ki ce masa ni ina jin tsoron Allah, kai in kana jin tsoron Allah kar ka yi wannan. Sai Nana Maryamu sai ta gaya masa in kunta taqiya, in ka kasance kana ne kana tsoron Allah to ka matsa a gabana.
قال إنما أنا رسول ربك.
Ya ce ai alama na da kika ganni ba wannan zo in cutar da ke ba ne, innama ni a gare ki ana rasulu rabbiki, jakada ne na ubangijinki ya aiko ni a gare ni.
لأهب لك غلاما زكيا.
Domin na zo na baki ɗa wato ya tsarkakakken ɗa.
قالت أنى يكون لي غلام.
Sai ta ce Yaya ɗa zai kasance a gare ni?
ولم يمسسني بشر.
Wani miji bai taɓa shafa na da aure ba.
ولم أك بغيا.
Kuma ni ba mazinaciya ba ne, ya za a yi haka?
قال كذلك.
Sai mala'ika Jibril ya ce mata kazalika, haka nan ubangijinki ya ce.
قال ربك هو علي هين.
Ubangiji ya halicci yaro babu uba, baki taɓa aure ba, alayya hayyinun, mai sauƙi ne a gare shi.
ولنجعله آية للناس.
ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Ubangiji ya yi haka ne don ya zama lesson ga mutane, ya zama darasi ga mutane. Wa rahmatan minna, kuma wannan rahama ne daga gare mu, in ji Allah.
وكان أمرا مقضيا.
Wannan al'amari, ko ki yadda ko karki yadda, al'amarin ne Allah ya riga ya hukunta sai haka.
وحملته فانتبذت به.
Sai ta ɗauki wannan ciki, wato sai ta nausa ta yi gefe.
مكانا قصيا.
Wani wuri mai nisa, in ji Abdullahi dan Abbas, an ce ta yi tako 9 ne kawai sai ta haihu. Na'am.
فجاء المخاض إلى جذع النخلة.
Wato sai naƙuda ya zo mata a ƙarƙashin wato kututturen wato dabino.
قالت يا ليتني مت قبل هذا.
Sai ta ce, kai tona, Da na mutu kafin wannan al'amari.
وكنت نسيا منسيا.
In zama abun mantuwa, abun mancewa.
فناداها من تحتها.
Sai muka kiraye ta ta ƙarƙashinta.
ألا تحزني.
Kada ki yi bakin ciki.
قد جعل ربك تحتك سريا.
Ubangiji ya sa ruwa wanda yake gudana a ƙarƙashin ki.
وهزي إليك بجذع النخلة.
Girgiza wannan itacen dabino ki shaking ɗin shi, ‘ya'ya za su zubo.
تساقط عليك رطبا جنيا.
‘Ya'ya za su zubo, wato a gaban ki za su zubo. In sun zubo, me za ki yi?
وكلي واشربي وقري عينا.
Ki ci daga wannan itacen dabino kuma ki sha daga cikin wannan ruwa ɗin, sannan kuma ki dube ni.
وإما ترين من البشر أحدا.
In wani mutum daga cikin mutane ya yi magana da ke,
فقولي إني نذرت للرحمن
صوما. Faƙuli inni nazartu lirrahmani sauman, ki ce musu wato kina azumi na bakance wanda ba za ki iya yin magana ba. Ga Isa ɗan na Maryamu, sai ce me?
فلن أكلم اليوم إنسيا.
Ce musu ba za ki yi magana da mutane yau ba.
فأتت به قومها تحمله.
Sai ga tana tana ɗauke da Annabi Isa ɗan na Maryamu, tana rungume da shi.
قالوا يا مريم.
Sai suka ce da ita, ya Maryamu,
لقد جئت شيئا فريا.
Kin zo da abun ki, abun kunya.
يا أخت هارون.
Ya ke ƴan uwan Haruna wajen bauta.
ما كان أبوك امرأ سوء.
Babanki, wato babanki ba mazinaci ba ne.
وما كانت أمك بغيا.
Mahaifiyarki Hannatu ba mazinaciya ba ce.
فأشارت إليه.
Sai ta yi pointing, wato sai ta nuna wannan yaro.
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Yaya za mu yi magana da yaro da yake cikin tsumman goyo?
قال إني عبد الله.
Sai ya ce ni bawan Allah.
آتاني الكتاب.
Allah ya bani littafin Injila.
وجعلني نبيا.
Kuma Ubangiji ya sanya ni annabin Allah ne.
وجعلني مباركا أينما كنت.
Ubangiji ya sanya ni mai albarka duk inda na kasance.
وأوصاني بالصلاة.
Ubangiji ya umarce ni in yi sallah.
والزكاة.
In ba da zakka.
ما دمت
حيا. Najasi da ya ji wannan karatu Suratul Maryam ya ce, eh, addinin ku ya fi kusa da namu, ku zauna ga wani masauki. Sai aka ba su government lodge, aka ba su masauki na gwamnati. Ya ce ku zauna ku yi addinin ku, ku yi ibadan ku. Addinin Musulunci yana kusa da addinin mu na Isa ɗan nan na Maryamu. Don haka addinin Musulunci ga inda ya bi Isa ɗan nan na Maryamu, ga inda ya bi na Maryamu, duka addinin ku na yana kusa. Lalle Qurayshawan nan mun gane ba gaskiya suke yi ba, suna so ne dai kawai a ba ku su su ci mutuncin ku. Ya ce ku zauna ku yi addinin ku, ku yi ibada. Suna can labari ya isar musu, aka ce ai Sayyidina Umar, Sayyidina Hamza ya musulunta. In ba ku tarihi musulunta Sayyidina Hamza da Sayyidina Umar, aka ce shi ma ya musulunta. Sai labari ya isar musu, a sun musulunta, eh, sun musulunta. Abin da ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Sayyidina Abubakar sun zo, zai zo ɗakin Ka'aba zai yi sallah. Ya fito yana zuwa zai zo yi sallah raka'a biyu. Yana zuwa, yana zuwa jikin ɗakin Ka'aba, da ya zo yana zuwa, yana zuwa zai yi sallah. To ya fara sallah, Sayyidina Abubakar yana gadin shi, yana gadin shi don kar wani abu ya zo cuce shi, ya taba shi. Yana gadin shi. To yana gadin shi, yana gadin shi, sai Utubatu bin Rabi'a, sai abun nan Utubatu bin Rabi'a da Abu Jahil, su uku dai, team din manya manyan Qurayshawa ne. Sai suka zo, sai suka samu, suka ce bari mu fara dukan ka kai Sayyidina Abubakar inda ka tare shi, bari mu fara lakaɗa maka duka kafin mu je kan shi. She wannan ya ɗauko takalmi ya mammaka maka, ga jar fata ne, jan fata ko matsin jikin shi kai zaka ga yayi ja. Suka dinga bubbuga masa Sayyidina Abubakar takalmi. Abu Jahil akwai bulala, yana ta tsuga masa Sayyidina Abubakar.
Wancan kuma yana da walking stick wanda yake tafiya da shi, sanda irin walking stick ɗin nan. Mutum ba wanda mutum in ya ɗan fara tsufa zai dinga tafiya da ɗan sanda ba. To sandan shi mai dinga buga masa, sai na Abubakar har ya faɗi ya suma, suna ta dukan shi. To sai labari ya isar mu mutanen wato Banu Hashim, aka ce musu ku yi maza maza, ga ɗan uwanku, ga ɗan uwanku ana so a kashe, ana dukan Sayyidina Abubakar, in an gama za a dawo kan shi. Sai to su Ƙuraishawa suna da abun nan lokacin babu ba sa wannan, su akwai su da bin ka'idodin kabilunsu. Saboda haka sai suka yi dandazo, Banu Taim su ne kabilan Banu, wato su ne kabilan Sayyidina Abubakar. Sai suka fito, sai suka zo aka ce wallahi ba su yadda ba. Aka zo aka ɗauki Sayyidina Abubakar aka tafi da shi. Kuma mahaifiyar Sayyidina Abubakar lokacin bata musulunta ba. Saboda haka aka tafi da shi, manzon Allah aka mai da shi Darul Arkam, aka mai da shi wajen Darul Arkam inda suke buya kenan. To bayan haka nan an ce ga yadda aka yi aka ci mutuncin, aka ci wannan mutunci. Sayyidina Hamza an ce ya tafi farauta. Da ya tafi farauta ya dawo, yana dawo aka gaya masa, matarsa ta gaya masa, ta ce a'a, baka ji abin da ya faru ba? Ai ga abin da yake faruwa, ai wato wannan su wane da wane da wane su uku suka zo suka dinga dukan Sayyidina Abubakar, dama za su ci mutuncin dan uwanka. Sai ya ce to wallahi ba su isa ba. Kawai ya aje kayan farautar shi. Kun san Sayyidina Hamza bahago ne. Kawai ya ɗauki doki kacab kacab, ana ce masa wato marhaban ya ahal, akwai sunan baban shi da laƙabi, sunan ɗan shi da suke kiran shi, suka mishi laƙabi da shi, marhaban ahlan. Wato ya banza da su, ya sauka. Da ya je aka ce ya samu Abu Jahil, da ya gaura masa mari a wannan kumatunsa wanda ya ɓata rai, kumatun har rawa take yi, ya wanka masa mari. Ga ɗansa yana nan a gefe Ikrama, suna tare da su sauran ƙananan ɗan met nashi. Zai tashi zai je ya rama ta, baka ga su ma sun je sun nemi cin mutuncin ɗan uwansa ba, don haka ya zo ya rama. Kuma Sayyidina Umar, Sayyidina Hamza ka san jarumi ne. Shikenan sai haka a doki sai ya hau sai ya tafi. Sai ya ce to tun da haka ne ma ranan nan shi tun da haka ne ma zai je ya samu, zai je sai ya musulunta. Yana zuwa masu gadin ƙofa, har da sunayensu, don saboda ban duba tarihin ba ne da na muku misali, amma gurguje ne nake yi. Masu gadin ƙofa an ce su suna nan suna gadin ƙofa. Sai ya zo Hamza sai ya buɗe, ya knocking ɗin kofan. Yana knocking ɗin kofan aka buɗe masa ya shiga. Da ya shiga aka gane shi, me ya zo da shi? Ya ce babu komai, na zo ne in musulunta. Sayyidina Hamza ya musulunta, ya musulunta. Sayyidina Umar shi kuma ya ce wallahi tallahi yau sai ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki takobi ya zare, ya ce sai ya je ya kashe manzon Allah. Yaya za a zo a ci mutuncin ƴan uwansa? Kun san shi Abu Jahil ɗan uwan maman Sayyidina Umar ne, shi Abu Jahil ɗin. To don me yasa? Saboda haka sai ya ɗauki takobi ya zare, ya ce zai tafi. Ya fita zai tafi, sai wani tare sai ya ce kai dakata, ina za ka je? Ya ce ai sai na je na yi kata kata da Muhammadu. Ya ce ina kake? Sha huruminka, kanuwanka ta musulunta, ta karɓi addinin. Ina za ka je? Ka je ka fara da gida tukuna kafin ka je. Ya ce haka eh. Kawai yana zuwa gidan, yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa. Da ya je ƙofar gidan ma sai ya daki ƙofar, ya zo da bala'i, ya daki ƙofar, yana daga ƙofar mijin yana ji kawai sai sufa ya ɓuya, sai ya ɓuya ta bayan ƙofa. Akwai wani malamin da yake karantar da su, shi ma su uku ne. Saboda haka shi ma nan da na sai ya ɓoye firakin mashhur ɗin, sai ya ɓoye, ya ɓoye, ya ɓoye. An ce ita kanuwan ne ta riƙe ma littafin, wannan takarda da suke karatun a cikin suratul Taha, sai ya ɓoye, sai ta ɓoye takardar. Da ta ɓoye ya fito yana dube dube, garin buga ƙofa ma har ya buga goshin wannan mijin yana jini, ya buge ta ita ma. Can da ta faɗi sai zo kuma ya ji tausayi zai riƙe ta, ta ce sake ni, sake ni. Sai tausayi Larabawa, saboda haka sai ya zo sai ta ce sake ta, sai sake ta. Sai ce to me kuke yi a nan? Ta ce muna yin mana muna yin karatu ne mana, ba ne gani. Ta ce a'a, ba a taɓa wannan sai da tsarki. To Sayyidina Umar ya iya yaƙi, tun ya iya yaƙi da jahili tun da musulunta ba. Sai Sayyidina Umar bai san yadda za a yi tsarki ba, a yi alwala ba, sai je wanke hannunsa kawai, wanke wanke, sai ce ba ni. Da aka bashi ya karanta Taha ma anzalna
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Ba mu saukar da wannan alqur'ani ba Muhammadu, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, litashqa, don ka wahala.
إلا تذكرة لمن يخشى.
Wannan alqur'ani wato tunatarwa ne liman ya kisha, ga wanda yake tsoron Allah.
تنزيلا ممن خلق الأرض.
Wanda ya saukar da wannan alqur'ani shine ya halicci ƙasa, in ji Allah.
والسماوات العلى.
Da sama madaukakiya shine ya saukar da wannan alqur'ani. Sayyidina Umar da ya ji santin Qur'anin kawai sai ya ce, to ni zan musulunta. Fada ya kare. Sai ya je shi kenan yana da shi ta ce dole ta haƙuri da Allah, yanzu shi yana so zai je gidan, zai je inda su manzon Allah suke. To wurin ana koya ne. Ban gama tarihin Abubakar ba fa, to na yanke muku na gurguje. Saboda haka sai Sayyidina Umar sai ya tashi yana tafiya, yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, da ya je ƙofar masu gadi sai suka gan shi. Sai masu gadi suka ce, wai ga Umar na zuwa da takobi, yau za a yi bala'i. Daman jarumi ne. Wani ya rikice ba wannan suna ba. Sai Sayyidina Hamza ya ce, kai, buɗe ƙofar, idan ya shigo da bala'i ina nan, idan ya shigo da alheri ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Allahu akbar.
Bude! Ana buɗe ƙofa, Sayyidina Umar zai shigo, Sayyidina Hamza ya zo ci ƙwallon sai ya riƙe ya shage shi, ya ce, a ni alheri na zo da shi, sake ni, ba zo da bala'i ba. Ya ce, to ho, na ɗauka ko ka zo da bala'i ne in tare ka. Sai ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka la rasulullah, na shaida babu mota da gaskiya sai Allah. Sai ce, to me yasa kuka zauna nan kuke lallabewa? Suka ce, to ai daman ku ne gari, ai ku ne saboda muke shakka. Ya ce, follow me, ku bi ni kawai a fito duk ayi addini a bayyane. Babu wanda ya yi abin da Sayyidina Umar ya yi. Kowa in ana fita hijira a ɓoye yake fita, amma Sayyidina Umar san da ya zo jikin ɗakin Kaba ya ce, ya jama'a, ya ce, ni ne Umar ɗan kaɗa, duk wanda yake so matarsa ta yi ta kaba ya zo ya same ni, wanda yake so uwarsa ta yi kuka ba ta da ɗa ta zo same ni, wanda yake so ya mai da 'ya'yansa su zama marayu ya zo ya tunkare ni. Yau duk kaza zan bar Makka, zan bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kabbara sallah, ya Allahu akbar, ya sallar sa tsaf, ya gama, ba wanda ya bi shi. Sayyidina Umar kenan. Malamai suka ce tarihi yana da daɗi ƙwarai da gaske. Addinin musulunci, sabon nan sun sha wahala, sun tsare mana addini. Shi yasa ba kyau duk wanda ka je ke zagin sahabbai ka gudu, kar ka zauna kusa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da za ku duk aikin da za ku yi, ku yi aiki, ya ce ba za ku kai aikin kwatan abin da sahabbai suka yi ba. Ka dinga ba mu mutanen duniya, ko da za ka raba mu mutanen duniya mu biliyan 8, ka raba mana kuɗi mutanen duniya, kai feeding namu da Ramadana kaf. Wani Ramadana kai ko kai Ramadana 20 kana ciyar da mutanen duniya, ba za ka kai aikin sahabi guda ɗaya ba. Tun daga duniya ma Allah ya ce in aljanna ne. Saboda haka kada mu raina sahabbai. Sahabban manzon Allah na sun tsare wannan addini. Kun gane ko? Ka ba mu labari a cikin Alqur'ani.
أفلا يتدبرون القول أم جاءهم ما لم يأت آباؤهم الأولين.
Me yasa ba sa tintintini ne game da wannan Alqur'ani? Ba sa tadabburi ne? Ba sa tadabburi ko mutanen Makka, me yasa ba ku tadabburi ne da wannan Alqur'ani? Ku yi tuntuntuni, ku duba, ku gane cewa wannan Alqur'ani ba wani ne yi shi ba, maganan Allah ne. Me yasa ba ku tadabburi? Sai me?
ما لم يأت آباؤهم الأولين.
Wai sai su ce wai su ai ma su ba su taba ji ba, ai ya kamata in ma annabi za a turo shi, ya kamata iyayen su zo su gaya musu labari cewa su musu wasiya, iyayen su su gaya musu akwai Muhammadu zai zo, akwai Qur'ani za a kawo. Dan haka tunda iyayen su ba su gaya musu ba, su ba ruwansu da wannan magana, ba su yadda shi annabi Rasulullah ba ne.
أولم يعرفوا رسولهم.
Allah ya ce ai ku kun san manzon Allah, kun san shi dan Makka ne, haififin dan Makka ne, kun san danginsa, babansa Abdullah, mahaifiyarsa Aminatu, kun san Halimatu Sadiya ta rene shi, Abdul Muttalib, kun sani ga danginsa, ga Abbas, ga duka, ga ɗan uwansa duka kun sani. Dan haka me yasa kun san Allah ya arifu, kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani wuri ma yake su ku mutane kun san manzon Allah, Yahudu kun san shi kamar yadda kuka san 'ya'yan cikin ku. Sai ya ce anan me ina muke?
وهم له منكرون.
Fahum lahum munkiruna. Allah ya ce amma kuna kyaman wato gaskiya, in ji Allah.
أم يقولون به جنة.
Har kuna cewa da shi wannan shi ba komai ba ne, wato mahaukaci ne. Wai maganan Qur'ani da yake wai mahaukaci. Bari ba ku labari ko wuce. Wato da suka fara cewa, suka fara farfaganda a cikin garin Makka, suna farfaganda, suna akwai wani kasuwa ana kiranta Waqas kasuwan. Shi kasuwan in latest waƙa ya fito, latest waƙa In ya fito, mu a duniya mu yanzu ai Disamba kowa zai fitar da album ɗin shi, mawaƙa ko? To in kana so ka ji waƙa a duniya lokacin su a Qurayshawa, to ka je wannan kasuwar zaka ga waƙa. Akwai kaya da ake sayarwa, amma waƙoƙi ana zuba waƙa a wurin. To sai su yi waƙa su dinga ɓata manzon Allah, wai mahaukaci ne, ai mahaukaci ne, ai kaza ne, suna ta ɓata shi. To sai wani mutum daga ƙauye, shi kuma yana jinyar mahaukata, sai ya ɗauka da gaske ne wai manzon Allah mahaukaci ne. Sai ya ɗauka, subhanallah, kai sai ya ɗan da ɗan wata zabirarsa da ɗan wata abubuwa surkullensa a cikin ɗan wata salka, sai ya taho. Ya zo ya shigo gidan, ya zo ya sallama. Manzon Allah sallallahu ya fito, sai ya ce, na ji an ce kai mahaukaci ne, ina so na zo ne zan baka magani, zan warkar da kai. Sai manzon Allah ya ce, to haka ka gaya maka? Ya ce eh. Ya ce to shikenan, ai to bismillah. Sai suka zauna da manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce ga abin da manzon Allah ya karanta masa: إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرتشدا، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. Yana karanta masa sai ya ce, dan Allah ka sake maimaita wannan, ya min daɗi. Mai warkar da mahaukata kenan ya zo. Sai manzon Allah ya sake maimaita masa, yana maimaita masa sai ce, kawo hannunka manzon Allah, na yi muka mubaya, kai manzon Allah ne, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka la rasulullah. Kai, manzon Allah ya sha wahala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka sa Makka yayi zafi, yayi zafi, yayi zafi, suka takura shi. Sai ya gani ya ce to bari ya bar Makka nan yanzu, bari ya je Da'ifa. Da'ifan din yanzu state ne a Makka, Saudi Arabia. Ɗa'ifan nan ne abun nan tururuwa ta zo. Wannan tururuwa da zamanin Annabi Sulaiman ba tururuwa ta yi magana ba, to tururuwa a Ɗa'ifa ne. Wannan Ɗa'ifan nan da kuke ji na gaya muku, ita ce take da makarantar hadda na kurame na duniya. Duk duniya ba makarantar kurame na haddan Alkur'ani sai a Ɗa'ifa aka fara yi. Ko akwai yanzu, sai dai sun koya ne daga Ɗa'ifa. Ɗa'if ɗin nan, Ɗa'ifan nan, lokacin da rikici ya hargitse na tarihin mulki, bayan wato ɗan Mu'awiya ya yi da Yazidu an yi, bayan da aka zo lokacin da rikici ya ɓarke, to lokacin nan wanda za a turo ya kashe ɗan Nana Asma'u, wanda daga Ɗa'ifa aka ɗauko shi. Ɗa'ifan nan yana da history da yawa. Bari ku ji abin mamaki. Sai abun nan wato sai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi ya ce bari ya je gwajin ko zai dan samu sararawa, Makka an takura mishi. Yana tashi Ɗa'ifa, kafin nan Ƙurayshawan Makka suka rubuta wasiƙa, maza maza munafukai suka ce su tare manzon Allah, kar su bar shi ya shiga garin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don in ya shiga gari zai samu followers, kada a bar shi ya shiga. Manzon Allah yana zuwa, suka je suka yi dandazo suka fito. Madadin su mishi lale marhabin, suka dinga jifan manzon Allah.
Sallallahu.
Daga nesa suna jifansa, suna jifansa, suka karya masa wannan haƙori. Manzon Allah yana da wushiriya, yana da wushiriya. Shi yasa da kwanakin shekarun baya da suka wuce, iyayenmu suna ba mu labari, mata idan tana da wushiriya, kuɗin sadakin ta ma daban ne. Yanzu ne wushiriyar kowace ce za su iya yi na bature, za su iya yi na inji, wushiriya ya yawa. Bari zan karanta muku wani littafi. Za ku ba da sadaka. Kusa amfanin wushiriya idan mata tana mijinta za ta ma mai gidanta? Kusa amfanin? Ba ku sani ba? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. An bar ku a baya. To bari ku ji wani abin mamaki. Saboda haka sai suka je suka dinga jifan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ya jefe shi ta nan, wani ya jefe shi ta nan, wani suka jefe shi, haƙorin shi ya karye na gaban nan, sai jini na zuba, yana zuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mala'ika Jibril sai suka zo. Jibril, Allah ya ce maza ka kai mishi mala'ika alƙalin mala'iku mai kula da duk dutse, mountain, duk dutsen da yake duniyan nan, duk dutsen da yake duniya, yankin Larabawa, yankin Europe, yankin Asia, yankin Afirka. To mala'ika, shugaban mala'iku wanda yake kula na da duwatsu gaba ɗaya, wanda duwatsu suna ƙarƙashin sa ne, shi yake sarrafa dutse kaman takarda. To zan haɗa ka da shi, in ya zo ka ba shi izini su yi magana da Annabi Muhammad manzona.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai shikenan sai ga mala'ika Jibrilu suka zo suka gaishe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce Allah yana gaishe ka, kai haƙuri. Kuma abin da ya ce, me kake so a yi da waɗannan mutanen? Ga mala'iku, mala'iku mai kula da dutse, sarkin mala'iku na dutse, gashi nan, in kana so ko za a ɗauko dutse ne kawai sai a zo a ajiye kan Ɗa'ifa. Ana ajiyewa ba mai fita, duka condemn. Wa zai iya turewa? Ba katafila, ba excavator, wannan dutse ma wani katafila zai ture? A ɗauko dutsen aje. Kusa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ya ɗaga hannu sai ce Allahumma ahdi qaumi fa innahu la ya'lam. Allah ka shirya da waɗannan mutane, ba su san alherin da na zo da shi ba, da sun sani da ba za su mini ba. Don Allah Allah ramma, in kai ne aka yi maka wannan, zan ce a yi daga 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 a yi. Ba Allah in ku ne za ku bari? Ba kowa bane wallahi zai bari wannan. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana so ka ga ɗan aljanna ko kana so ka ga 'yar aljanna, lokacin da fushi fushi yayi fushi, fushi yayi fushi, kina da iko kirama, kina da iko ki ɗau mataki, amma sai kika ce na yafe. To siffan 'yan aljanna ne. Waye take yin wannan? Wata taɓa yin wannan su 20 ta ɗaga hannu ga kyauta. Za mu bata Samsung na 250,000 kyauta. Babu wanda ta taɓa yafe. Tana da fushi, tana da iko ta rama, tana da iko ta rama, amma kuma aka mata abu kawai sai ta ce na yafe. Wa ta taɓa yi? Babu. To ga asamin tambaya na ƙarshe, ga tambaya na ƙarshe, ku saurara ku ji. Wace ce ta ji fushi, ta ji fushi, ta ji fushi, kamar ta ce ma mijinta ka sake ni, ni ina so dai ka sake ni kawai, ba na son ka, ba na son mai ganin ka. Ta ji haushi, zuciyarta ya gama ɓaci, kawai sai ta yi tunani, sai ta tuna ayan nan, kawai sai ta zo ta kama mijinta, sai ta rungume mijinta, ta ce I love you darling. Wane ne ta yaga daga ta daga hannun mu ganta? Babu. Sifofin aljanna ne fa, amma bari mu ji a cikin faifayin Qur'ani.
فسارعوا إلى مغفرة من ربكم.
Ku yi gaggawa mana wurin neman rahman Ubangijin kun ji Allah.
جنة عرضها السماوات والأرض.
Girman aljanna wato kamar faɗin sama da ƙasa, wanda Allah zai ba masu irin wannan sifa.
للمتقين.
Allah ya tanadi wannan aljannan ga bayi masu bin dokokin Allah.
الذين ينفقون في السراء والضراء.
Su suke ciyarwa wato cikin tsanani da kuma cikin wadata.
والكاظمين الغيظ.
Kuma suna haɗa fushi, in ji Allah.
والكاظمين الغيظ.
Ka sake maimaitawa su ji. Wal kazimin.
والكاظمين الغيظ.
Dan maimaita ga dattaban nan za su ji.
والكاظمين الغيظ.
Dan maimaita ga matan aure ta nan.
والكاظمين الغيظ.
Dan maimaita ga na waje can suna ji.
والكاظمين الغيظ.
Ga 'yan jaridu suna ji.
والكاظمين الغيظ.
Ga intelligence suna ji.
والكاظمين الغيظ.
Security ba mai suka ce?
والكاظمين الغيظ.
Ga 'yan agaji mai suka Nas.
والعافين عن الناس. والله يحب المحسنين.
Allah yana son masu kyautatawa. Duk wanda ya zama mai faɗi fushi, tabbas ɗanka ne ya ɓata maka rai, matanka ne ta ɓata maka rai, mijinki ne ya ɓata miki rai, yarki ne ta ɓata miki rai, makwabcinki ne ta ɓata miki rai, abokin mu'amalanki na kasuwanci ya ɓata miki rai. In kika yi haƙuri, ta ɓata miki rai, in kika yi haƙuri kika yafe kika haɗe fushin, sakamakon ki aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Daga yau ku koyi samfurin wannan aya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ji fushi, zuciyar shi ya ɓaci, to ɓernde ma metti, a ɗon nana ɓernde ma ɗon wula, ba hiite ba ɗon wula, ko ta heɓayi ndiyam a yari joɗu. Idan baki samu ruwa kin sha ba, ga abin da manzon Allah ya ce: idan zuciyarku ya ɓaci, ku samu ruwa ku sha. Amma in ba ku samu ruwa kun sha ba, farko za a zauna, ba a shan ruwa a tsaye, ana zaunawa ne. Idan an zauna sai a sha ruwa. In an samu ruwa an sha, zuciyar bai daina ba, yana tafasa, yana jin zafi. Manzon Allah ce kusan abin da yake ruruta zuciya? Sabai aljannu ne, shaidanu suke ruruta zuciya, suke zuga mutum. Wani in zuciyarsa ya ɓaci, sai kaga hankalin shi ya fita, sai kaga hankalinta ya fita jikinta. Shaidanun aljanu, ba wai na kirki ba, na kirki ba za su yi wannan ba.
Sai ka gani wato mutum ya fita hankalinsa, jikinsa na makyarkyata, yana rawa, bandama kuɗin giwa, yana makyarkyata, yana rawa. Shikenan, in shaferi na hede ga buga kanshi a bango. Idan kuma mata ne, ana cewa, "Haba malama, ki haƙuri mana, ga malam wani ya zo." "Ba wannan da liman." Wata ma an ce ga liman ya zo, ta ce da liman din ma duk munafukai ne, har da liman din. Shaidanu sun zo kusa da ita kenan. Babar da ta riƙa cewa ba maman ki ba, ce ba ruwana da ita, maman ki ne ba. Sai ka gumta sun ce mamanta ta za to shikenan. To haka ne ake ganewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa imma yanzaghanna min ash-shaytan.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Idan mai zabura ko masu fisge-fisge suka zo maka daga cikin shaidanu, fasta'iz billah. Manzon Allah ce sai gefen ka na dama sai kai tofi, kai a'udhu billahi, sai kai tofi.
إنه هو السميع العليم.
Lalle shi Ubangiji mai ji ne kuma wato sami'un mai ji ne, alim kuma mai ilimi ne halin da kake ciki. In ka ji ya ki dainawa, sai ka zaki ka tofa anan, ka kama karatun Alqur'ani. Kana karanta Alqur'ani, zaka ji zuciyarka ya sake. Ba ka taba karanta Alqur'ani sai zuciyarka ya tafi. Shi yasa malamai suka ce wanda yake iya fassaran Qur'ani, idan ya karanta Suratul Yusufa, ba zai gama karanta Suratul Yusufa ba sai ya ji zuciyar shi ya kwanta. Ku dage da karatun Alqur'ani in kuna so zuciyarku ya zama kullum kuna cikin fari, happy, they are happy anytime, all every day. Ko yaushe kuna cikin farin ciki, ku dinga karanta Alqur'ani. Ko ba ku da ko sisi, za ku ji zuciyarku na jin daɗi, za ku samu daɗin yi ma mazajen ku biyayya. Amma abin da ake so, lokacin ku shirya ma mai gida, ku yi preparation ɗin wato dinner ko lunch ko abun nan ko breakfast, ku shirya masa, sai kun sallame shi kafin ku kama karatun Qur'ani. Ina fata an gane. Kar mai gida kuma ba kawo abinci ba, ba kawo komai ba, ki koma gefe, ke ma kin zama rama da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Miji yana cewa, "A nan," yana jin yunwa, yana so ki miƙo mishi ruwa, yana so ki miƙo. A in kina so ba ki karatu, sai ki kawo mishi, ki shirya mishi duk abin da zai nema. Buta ne, to ɗon butaru a yiɗi wadda butaru fandu min ɗin yacce fandu. Ina fata an gane. Buta, a ɗauko buta a aje, a ɗauko abu da jug a aje, a ɗauko kofi a aje, a ɗauko food flask a aje, a ɗauko ruwan wanke hannu a aje, a ɗauko tawul na goge hannu a aje, a ɗauko sabulu a aje, a aje ruwan wanka. Sai ka ce mai gida, "To zan yi ƙoƙari in karasa hadda." Sai ki zo ki zauna, babu laifi, ki fara alhamdulillahi rabbil alamin, sai ki kai ma ki zama balarabe abunki, ki dinga karatun ki. To wannan da yardan mijinki. Amma miji na zaune yana jin yunwa, ya mi gama o farki ko gama ko ɗon nana welo a acci mo a jooɗi wa ɗon janga ayare ayare mo yecci ma non non nan non non ɓe waɗata ba haka ake yi ba. Ina fata an gane. Sai kin ba shi abinci ya ci ya ƙoshi kafin ki koma ki je ki ci gaba da wata sabgarki. Ina fata Allah madaukakin sarki ya muku albarka. Akwai sauran lokaci na amsa tambayoyi ko? Lokaci ya ko? To saboda haka za mu amsa tambayoyi.
Za su shiga ne.
Eh.
Na son su shiga.
Eh?
Na son tambayoyi.
Ok, to za mu amsa tambayoyi saboda akwai tambayoyi da ya kamata mu amsa wanda ake bin mu. Bari mu amsa tambayoyi sai mu ci gaba, tunda mun san inda muka kwana. Ka san inda ka kwana ko? To mu je.
Mai tambaya ce, "Assalamu alaikum malam." Ta ce, "Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Menene hukuncin matar da take zagin mijinta kuma tana azumi, sannan kuma tana waya da mazan wasu?"
Eh, to ni ai ka san wai malamai sun ce abin da suka ce ba, wato idan mata ta zagi miji, sai an mai da zagin 10 akan babanta kafin a dawo da shi kanta. Kun gane? Yana da kyau? Bai da kyau. To yin kuma magana da waɗansu mazaje akan waya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan kiyama ya tsaya, sai a ce wannan gashi yana neman matan wane, don haka ayyukansa gaba ɗaya sai a ce ma mai gidan, "Zo ka ɗiba abin da kake so a cikin ayyukan." In ya ga dama sai ya kwashe duka. Manzon Allah ya ce, "In kai ne zaka bari ne ko zaka ɗan rage masa ne ko zaka kwashe?" Ya ce, "Sai in kwashe duka." Sai wani matashi ya bada amsa ya ce, "Zan kwashe duka." Ya ce, "To in ka kwashe kuwa wuta zai tafi mai magana da matan aure." Sai haka mata ku daina har idan miji ko mijin ku yana bata muku rai, in kun san baku da aure wannan daban, amma matan aure ta yi magana da maza, wannan addinin musulunci bai ba da izini ba, bai ba da lasisi ba. Allah ya sauka, Allah ya sa babu irin su a wannan waje.
Assalamu alaikum malam.
Na'am.
Ni ce ne aure.
Ita ce.
Sai ne ita ce ta yi aure sai ta yi tafiya. To yadda ta rubuta nan karanta ka gane. Ni ce ne aure sai na yi tafiya. Akan hanyar tafiya sai na yi hatsari. A hanya aka yi jinya, iyayena ba su san inda nake ba, har aka yi jinya har shekara 2 a inda nake din, har na warke. Da na warke sai ainihin hankali na ya dawo, sai na dawo gida. Tana dawowa gida sai ta samu mijinta an aura mishi kanuwanta. To ya za a yi? Zai sake ta ne ya zauna, zai saki kanuwan ya zauna da ita, ko kuma ya za a yi?
A'a, abin da shari'ar musulunci ya bayar, ana auren ya da kanwa, amma ba a haɗa su kishi su zama abu guda ɗaya. Ina fata an gane. Misali shine Sayyidina Uthman. Sayyidina Usman ya auri yar Annabi sallallahu alaihi wasallam Ruqayya, ko ai kun san tarihin. Ya aure ta, kuma bayan ta rasu daga nan kuma ɗaya daga cikin har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da akwai wata da ya ƙara mishi. Don haka shi yasa an ce babu wanda yake da falalan Sayyidina Uthman saboda auren ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu da ya aura. Malamai suka ce to anan abin da za a yi, mijin ne shine da zabi. Idan ya yarda zai ci gaba da zama da kanuwan, kila daman yar in halinta ba kyau, kila ba ta da kirki, shi yasa ana son ko da yaushe ke mata ki zama mai kyautata ma mai gidanki, kuma in ba nan zai damu. To za a ba shi zaɓi, yaya wannan matan kana son wannan na farkon ne, ko kuma idan na farkon ne shikenan sai a dawo a ɗaura masa aure sai ya rabu da wancan. Idan kuma wannan ne, in wannan ne ke so, to shikenan wancan sai ce sai na haƙura da ke, ni zan zauna da ci gaba da zama da ƙanuwanki. Ƴaƴan da suka haifa kuma daman a ƙa'idar musulunci, in daman in ta rasu, ai in ka auro ko ƴar uwanta za ta zo ta riƙe ƴaƴan. Saboda haka wannan halak malak, wannan babu laifi. Wannan tambayan ba mai wahala bane. Allah ya mata albarka, kuma Allah ya mana albarka. Kuma babu fushi, babu gaba, babu habaici. Ta yi haƙuri, ta bar ma Allah zaɓin da Ubangiji ya yi. Ina fata an gane.
Na'am. Ce assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljanna.
Ƙarin bayani a nan, wasu suna cewa wai sai dai in rasuwa ita wannan ta yi kamun ya aure, an kashe aure ta yi kawai ba rasuwa ba a haɗawa.
A'a, wai waɗansu suna cewa wai ba a haɗa. A'a, kawai aure ta kashe kawai, in ta kashe za ta iya, za ka iya aure. Ina fata an gane. In aure ya kashe, shi yasa a dokar musulunci, in faɗaɗa bayanin ko an tsaya?
Faɗaɗa.
A dokar musulunci, shi yasa a dokar musulunci wasan ƙanin miji haramun ne. Saboda me yasa? Saboda ƙanin miji zai iya auren matan wansa. To amma za ka ga waɗansu saboda jahilci sai ka ga an zo ana wasan ƙanin miji, in ya ga dama sai ga ce na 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 shi ƙanin mijin. Wata rana ma za ka ga suna kokowa fa da ƙanin mijin, ana kokowa har zanin matan zai kunce, sai ta ce ɗan dakata, shi kuma soko sai ka ga ya tsaya, bari in gama ɗaura zani na in sake ɗaurawa, sai ta ɗaura kuma a ci gaba da wasan kokowa. Da can yanzu irin wannan wasan suke yi, ko kuma matan miji tana matan wansa tana zaune, sai zo ta bayan ta, sai tsabure ta, sai mata jagulguli, sai ta sai ta ashe kina tashi da ki shaidani. To wannan addinin musulunci ya hana, haramun ne. Ina fata an gane. Shi yasa da wai sai kaga kun san da ana nika babu injin markaɗe, da ana ɗan nima na marje, da abin a dutse ake nika. To idan kanin miji in ta zo wasan kanin miji, in ta zo tana nika haka, shi kuma sai kaga ya zo ɗan autar samudawa, sai daga ya zo sakatam sakatam sakatam, sai zo sai zauna akan bayanta, sai ce wasan kanin miji akwai daɗi idan ana nika.
Masha Allah, Allah ya kare. Assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ka da gidan aljanna da kai da sauran alamomin da ya amin. Allah, tambaya ta nan ita ce, menene hukuncin mace mai haila ta je masallaci sallan asham, kuma ta shiga masallacin mutane, ta shiga cikin mutane amma ba sallan take ba, ta zauna gefe tana tasbihi?
A wannan ba laifi, ba a so ta shiga cikin masallaci idan tana haila, amma ta zauna a wajen masallaci. Ya faru zamanin manzon Allah. Idan aka zo kamar sallan idi yanzu, idan aka zo sallan idi ko na ƙarami ko na babba, babu laifi da kwai da kwarkwata duk a fita idi. Matan gida sai dai yanzu zamani ya canza. In kuka fita gida ba kowa, ba masu gadi, barayi za su iya zuwa su yashe muku kaya. Ina fata an gane. To sai a bar waɗansu su zauna a gida. Amma in ana tafiya idi, da mai haila da mara haila duk za a tafi.
Idan mai haila ta je lokacin da za a yi sallah, sai ta koma bayan idi din, ta koma dan can baya ta zauna. Amma ana assalamu alaikum warahmatullah, lokacin liman yana speech, yana kuɗuba, sai ta dawo cikin mutane kuma sai ta zo ta zauna tare da su. Wannan za a ba ta lada, ita tana istighfari, tana tahmida. Ai addinin musulunci, don kina haila ba hana istighfari da askar da kwanciya. In za ka yi addu'a ka kwanta, in za ka yi addu'a, su karatun addu'a, su meme, duk ba hana bai. Kuma ba zai hana don kina haila za ki dinga istighfari. Daman ke in kina haila ba ki istighfari, ba ki haila, ba ki tahmida, ba ki addu'a, ba ki in za ki kwanta bacci, in za ki shiga ban ɗaki, duk ba ki addu'a. Duk waɗannan askar, addu'o'in nan duk za ki yi shi, dole ne. Ina fata an gane wannan shari'ar musulunci saboda lafiya. Da don haka a shari'ar musulunci babu laifi, za ta iya zuwa in ta zo, amma da sharaɗi da izinin mijinta. In ta zo sallah ɗin babu laifi, sai ta zauna a waje, sai ta zauna, kila ta taho da ƴan uwanta ko da ƙawayenta ko kuma da kishiyoyinta idan matan aure ne, ko kuma a'a da abokanan makwabtanta, kada tana tsoro a barta ita kadai. Don haka sai ta biyo su. In ta zo sai ta kama ta zauna a gefe kuma tana wato istighfari, tana hailala. Ina fata an gane. Amma dai mai haila ba ta shiga cikin masallaci, sai dai inda wani da laluri dole babu hanyar da za ta bi ta wuce sai ta masallacin, to sai ta bi hanyar sai ta wuce. Malamai haka suka ce. Ina fata an gane. Amma ba a shiga masallaci wato da janaba, ba a shiga masallaci da najasa, kuma ba a shiga masallaci da jinin haila, domin jinin haila kazanta ne. Amma idan abu ya kama dole, babu wanda zai share masallaci, ko kuma ya kama dole Qur'ani ya faɗi a ƙasa, kika waiga, kika waiga, ba wanda zai ɗauki Qur'ani, ba kowa a wajen, to ko kina da haila dole zaki ɗauki Qur'ani nan ki adana shi. Ina fata an gane. Akwai ayyukan da in ya kama dole, ko mutum na da hailan zai yi shi. To kin duba ba wanda zai ɗauki Qur'ani, ga Qur'ani an kifar da shi a wajen, kuma kin duba, kin duba, kuma ke zaki wuce. In kin bar Qur'anin nan wani bai san darajar shi, kila zai taka. To shari'a musulunci ta baki izini ki ɗauki wannan Qur'ani ki riƙe. Ina fata an gane. Kina haila babu laifi idan Qur'ani bai cika izufi 60 ba, akwai waɗansu fefofin da babu, wato juzu'in da babu a ciki, kina iya ɗaukan wanda Qur'ani da bai cika ba ma ki karanta. Haka malamai suka ce, kaman ke mai yin hadda kenan. Ina fata an gane. Suka ce amma in zaki yi haƙuri ki bari din sai kin gama haila, shine zance mafi inganci. Amma in kin ɗauka Qur'ani ma babu laifi, akwai malaman da suka tafi akan wannan. Ina fata an gane. Amma dai wannan manzon Allah a taƙaice ya ba da izini mata ko tana haila ta je idi. Ina fata an gane. Amma ba za a yi sallah da ita ba, za ta koma gefe. Wallahu a'lam.
Tambaya ta ƙarshe insha Allah.
Na'am.
A yau kenan, malam na tambaya wai ta ko ya ga ko ta ga maniyyi sai ta yi wanka. Kafin ta ƙarasa wankan maniyyi ya sake fitowa. Ta wanke, sai ya sake fitowa sau na uku. To me hukuncin azuminta?
A'a, abin da yake ciki, to ai in ya fito da gangan, inda gangan ne ya fito, wato inda gangan ya fito, suka ce azuminta ya ɓaci. Dama ai abin da yake ɓata wato azumi kenan. Saboda haka shi baya fita sai an tsokane shi. Ma'ana in an yi sha'awa, abin da zai fara fitowa a halittar ɗan adam mu wato shine maziyi. Daga maziyi kuma wato shine sai shi wannan mani, kamar yadda malaman fuqaha suka ce yana wari, warinsa za ku ji karnin shi kaman kulli, kulli da ake kwabawa, kulli haka warin shi yake. To in ya taba kayan mutum, Annabi sallallahu alaihi, Nana Aisha tace manzon Allah yana kankarewa, sai kankare wajen da ya taba ma. Saboda haka kuma a shari'ar musulunci idan ya fito daga jikin mace, za a duba ne, a duba shin BF ta kalla, bulufin ta sa ta kalla, ko kuma ta kalla a fina-finai ne, ta kalla a ɗaki ita kaɗai a satellite ta kalla ana batsa ta gani ta yi sha'awa, ko kuma ta buɗe wani website na batsa ne ta kalla ita ta jawo sha'awan, ko kuma ta tuna wani abu ne, ko kuma.